الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. إن شاء الله za mu ɗora inda muka tsaya shekaran jiya kenan. Ana magana da dai korowan karatu magana ne dangane da munafukai. Aka ce ya da yake magana dama can ya riga ya gabata, ana magana dangane da su ne, kamar cewa da in ka tambaye su za su ce ai muna tattaunawa ne, muna wasa, alhali kalmar kafirci suka faɗa. Ce to da Allah da manzonsa da ayoyinsa da ayoyin da Allah da ayoyinsa da manzonsa ne kuke izgili, kar ku wani uzuri, kun kafirce bayan imani. Sannan aka ce kuma munafikai mazansu da matansu tare suke, suna taimaka ma juna wajen umarni da mummuna da hana kyakkyawa. Sun manta Allah, Allah ya manta da su, kuma ya masu alƙawarin jahannam. To wato da yake a nan ne muka tsaya, za mu ɗora ne aya 69 kenan ko. Kalladina min qablikum kanu ashadda minkum quwwatan wa akthara amwalan wa awladan fastamta'u bi khalaqihim fastamta'tum bi khalaqikum kama istamta'a alladhina min qablikum bi khalaqihim wa khultum kalladhi khadu ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah ulaika humul khasirun. Wato wannan ɗabi'a irin taku ku munafukai kenan, to ta zama tamkar waɗanda suka gabace ku, kallazi ne min qablikum. Wannan irin abin da kuke yi, kuna irin kamar yadda waɗanda suka gabace ku ne, su ma haka kan suka kasance suna yi. Wato wannan yana cewa hidabi ne ga munafukan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna yin aiki cikin na munafukan zamanin baya wanda suka kasance tare da annabawan lokutan daban-daban. Shine ma'anan kalladina min qablikum, ko wanda suka gabace ku ne, kanu ashadda minkum quwwatan wa akthara amwalan wa aulada. Su wa'ancan kuma sun fi ku yawan dukiya, sun fi ku ƙarfi, tsananin ƙarfi da yawan dukiya da yawan 'ya'ya. Fastantahu bi khalaqihim, suka ji daɗi da rabonsu, kasonsu na duniya kenan. Abin da suka abin dan abin duniya da suka samu yayi musu suka ji daɗi. Fastamta'tum bi khalaqikum, kuma yanzu gashi kuna jin daɗi da naku rabon. Kamar stamta allazina min qablikum bi khalaqihim, kamar yadda su wanda suka gabace ku su ma suka yi tashar holiya, suka ji daɗi da abin da kasan duniyar da suka samu. Wa kuntum kallazi khadu, kuka yi kutse a ciki, kuka shige ma batil kenan. Don a baya an ce amma mun sha karanta kalmar khultum, hal ne yana asalin shi shiga ruwa ne, to sai ana amfani da shi kan shiga kowane abu ma, kaman inna ma kunna naqudu wa nal'ab. Kaga khawd a nan kamar hatta yaqudu fi hadithin gari, har su shiga wata magana ba shi. Haud a nan naqudu wannan abu yana nufin muna tattaunawa, wato mun shiga cikin magana ne kawai ana tattauna. To wa kuntum kallazi hadu kuma yana kun shiga cikin batil, a batil miyagun abubuwa kamar yadda su ma suka shiga. Tunda kuntum yana nufin kun shiga ne, amma kuntum fil abatil ne ke kun shiga cikin barna daban-daban, kamar yadda su munafiqan farko su ma suka shiga, suka kutsa cikin miyagun abubuwa. Nan yana cewa ai ku munafiqan wannan zamani na manzo sallallahu alaihi wasallam kamar munafiqan da ne, irin ku ɗaya, sharran wa qubhan wa dalalata, duk ta fuskacin sharrin ku da munin da abubuwan ku da batan ku duk iri ɗaya. To su waɗancan ulaika habitat amaluhum fid dunya wal akhirah, waɗannan da ku da su ma kenan, su wa'ancan ayyukansu sun ɓaci a duniya da lahira, ko kuma duk cikanku da ku da su.
Tunda ayyukan ku iri ɗaya ne. Wa ulaika humul khasirun, waɗannan kuma masu irin wannan ɗabi'a su ne taɓaɓɓu. Wato abin da yake cewa anan shine su munafikan zamanin annabi, to kamar munafikan da akwai wani hadisi da aka samu daga Ibn Abbas yana cewa ma ashbaha laylata bil bariha kadhalika min qablikum haula'i banu isra'ila la shabbahna bihim la a'lamu illa annahu qala wallazi nafsi bi yadihi latatbi'annahum hatta law dakhala ar-rajul minhum hijra dubbin la dakhalu. To nan kaga sai nuna cewa wato me kaman jiya da yau yayo a wani lokaci shi Ibn Abbas yake faɗin wannan, a wani lokaci mai yiwa bayan manzon Allah da ya ga abubuwa da suka shiga yi, mutanen nan suka juye suna kwaikwayon munafukan da wanda suka zuwa, kamar misali wanda suka yi zamani da Musa, suka yi abubuwa daga baya baya, suka yi ta abubuwa daban-daban. Kun san a zamanin Musa sun ta masa abubuwa daban-daban, kuma bayansa kuma mene suka ta yi bayaninsu da aka sai a Alƙur'ani abinda suka yi ta aikatawa daga baya. To sai ce me ya kamar jiya da yau, wato kamar yau gashi mun yi waye gari tamkar irin yadda ba jama'an bani Isra'il nan suka lalace suka abubuwa da suka yi. Sai ce ai ce ya kawo wannan hadisin annabi ne yake cewa na rantse da wanda zai nake hannunsa za ku bi su, yana nufin Yahudu da Nasara ko musulmi kenan, har ko da in ɗayansu ya shiga ɗakin damo kuma za ku shiga da shi. Wato kenan wannan misali ne, ba yana nufin kasan idan damo ya shiga rami dan adam zai iya shiga fi'ilan ba zai yiwu ba, amma misali ne cewa ainihin idan musulmi suka lalace su ma za su aikata irin abin da bani Isra'ila suka aikata, ta yadda ainihin ko da Bayahudi ya shiga ramin damo shi ma musulmi sai shiga, sai ce ma haka ma aya ta ce kwana a ɗakin damo sai ku duk inda, wato ma'ana kinaya ne ga cewa duk inda suka shiga komin wahalan, komin lalacewan wuri, komin wahalan, sai su kuma su bi su suna koyi da su. To a wancan lokacin yana cewa ma ashbaha yau ma bai baraha, ina kuma mu a yau, ina mu a yau wanda yake ainihin su wa'annan suka bayyana a matsayin jagororin duniya, har ma ana ganin bin su shine wayewa, har in baka bi su ba ma ainihin ana ganin kamar kai baka tafiya tare da zamani. To kuma ya ce shi irin wannan an ruwaito shi daga Abu Huraira, daga Annabi, an kuma daga aka aurara kuma daga Abu Sa'id al-Khudri, shi ma shi irin wannan cewa wato su bi za su bi su duk inda suka shiga su shiga. To wato kenan kaga tushen fantsara daga bin umarnin Annabi tun a zamaninsa shi haifar da bani Isra'il suka yi lalace wani su. To shi kuma su munafukan wannan lokaci na Annabi wanda suke masa abubuwa ya ba su ce ba haka bane, har ma suka ba masa hujja da Alkur'ani, to sai mashi ashe ubangijinka bai hana ka yin haka nan, alam yan haka rabbuka, ka ba mashi sai ai Allah ce ka Alkur'ani, ashe ba ce maka kaza ba, alhali shine Alkur'ani mai motsi, khuluquhul Qur'an, amma aka ai mashi aka ba masa hujja da Alqur'ani, ashe ba kaza ba. To kaga shi wanda yake kama hujjan ya bi shi sana Alqur'ani kenan, alhali shine Alqur'ani, shi da manzo Allah da Alqur'ani da abu guda ne, ba bambanci. Saboda haka ba shine zaka yi gaya masa fassarar Alqur'ani tamaman kamar yadda su bani Isra'il suka yi ma Musa a cikin wannan Alqur'ani. Allah ta rage cewa kar ku kasance kamar wayanda suka cuci Musa, kuma alhali shi yana da fuska wajen Allah, yana da matsayi. To irin dai wa'annan dai ƙarshen su hasara.
Ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Anan duniya ayyukan sun ɓaci, gobe kiyama za babu komi kenan ma. Wato anan duniya aikin mutum ya ɓaci, ma'ana yayi aiki amma a karin kawai. In ya so a ce mishi babba, in ya so a ce masa sarkin musulmi, ko a ce yayi yaƙi wajen yaɗa kalmar Allah, ko a ce yayi infaki, amma in ya saba wa manzo, ya ƙi bin umarnin annabi, ya abin da ya ga dama, ba ladan wa'annan ayyuka nasa a nan duniya. Gobe kiyama kuma kaga babu kenan, kaga kuma mene kenan? Wa ulaika humul khasirun. Alam yatihim naba'u alladhina min qablihim qaum nuhin wa 'ad wa samud wa qaum Ibrahim wa ashab Madyana wal mu'tafikat atatkum rusuluhum bil bayyinati fama kana lahu liyadhlimhum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Labarin mutanen Nuh bai zo musu bane, da Ad da Samud da mutanen Ibrahim da ma'abota Madiyan da Mutafikat, duk manzanninsu sun zo musu da bayanai, hujjoji ke, amma sai suka ƙi. Saboda haka ba Allah ne ya zalunce su ba, su suka zalunci kawo kansu da kin biyayya ga waɗannan manzanni da suka zo musu da gaskiya, suka ƙi. Wato me ya faru da waɗanda suka saba waɗannan manzanni? Ba su san labarin da ya sami waɗannan bane. Me ya sami mutanen Nuh da suka ƙi bin Nuh alaihi salam? Me ya faru da su? Dufa ne ya zo ya share su, shikenan. Me ya sami Ad? Iska aka turo musu ta mutsake komi. Me ya sami Samud? An masa wani irin tsawa ne wanda ya fidda wani kaman walƙiya wanda ya tsotsa jineninsu, aka bar gidajensu ba su rugurguje ba, amma duk suka waye gari sun zama gawawwaki gurfana gidaje. Me ya sami mutanen Ibrahim? Shi Ibrahim an ɗauke shi ne daga cikinsu, sai ya hijira ya bar wurin. A cikin Alkurani ba a ba mu labarin halakan mutanen Ibrahim ba, amma lalle tarihi ya nuna halaka su aka yi, domin a wannan zamani namu har a tone-tone ana tono, sai ana tono garuruwa, har da ma wa'in wurare da aka tattono a Iraq din yau. Hausu sun ce wannan shine gidan da aka haifi Ibrahim, nan ne wuri kaza, nan wuri. Lalle ga gari tsaf, amma an tono shi a ƙasa. To kaga wani nau'in azaba ya zo musu kenan, kila ko ainihin ba dai girgizar ƙasa ne, mutum daga shi ga garuruwan da gine-gine tsaf, amma ba a san tarihin da ya faru da su. Wala Allah kawai nan ya ce an uqibu bisalbin ni'ima, an ɗebe ni'iman da aka yi musu. Ta yi ko Allah ta'ala ya tura wani irin mugun fari, duk aka watsi aka bar garuruwa, ko kuma mun nau'in azaba ya zo ya halaka su dai, amma dai gidajen su ake tonowa da garuruwa daban-daban. Har yanzu an wayansu an ajiye su wajen tarihi, har akwai wurin da suke cewa daidai nan ne, wallahu alam, suna cewa daidai nan ne aka tara wuta aka wurga Ibrahim. Masu ziyarce-ziyarce sukan je su gagga waɗannan wurare, har wurin da suka yi maki suka ce nan ne gidan Ibrahim, wuraren ibadansu da sauransu. To kaga su kamar ba a yi su ba, sun zo sun wuce. Da ashabu Madiyan, mutanen Madiyan, Madiyan su kuma wannan ya ce ukhidhu bi azabi dhulla, azaba ya lulluɓe su. Su ba amma ba faɗa mana nau'in azaban da aka yi musu ba, amma lalle su ma sun ƙaryata manzon su Shu'aibu kenan alaihi salam, kuma an halaka su. Madiyan an ce ashabu Madiyan ana kiransu haka nan saboda shi Madiyan ɗin nan a kisa an ce ɗan Ibrahim ne alaihi salam. Alqur'ani ba ba mu labarin Madiyan ba sam, amma a tarihi ya kawo cewa Ibrahim alaihi salam ya bayan Hajar wanta ta haifi Isma'il, Sara ta haifi Ishaq, to ya auri wata mata kuma sunanta Qatura, ita kuma ta haifi Madiyan.
Amma Alkur'ani ba ba mu labarin Madiyan ɗan Ibrahim ba. To su kabilan Madiyan ɗin 'ya'yan Ibrahim ne asalinsu, Shu'aibu daga cikin su ya fito. To shine annabi da aka aika a cikin su, kuma suka kibi su ma aka halaka su. Wal mu'tafikat, mu'tafikat an kira su haka nan ne ma'ana munqaliba, wanda aka juya saman su ya zama ƙasa, saboda ƙasan su an ɗebo shi aka ɗaga aka kifa shi ƙasa, aka yi musu ruwan duwatsu. Su ne mutanen Annabi Lut. Shi yasa aka ce musu mu'tafika, wato munqaliba, wanda aka birkita to wato wanda aka birkita ƙasan su, sama ya dawo ƙasa. Su ba wanjin gini saboda irin halakar da aka yi musu, ko alaman gini ba za a iya gani ba, saboda sai da aka ɗago ƙasansu aka ɗebo shi aka ɗaga, aka ce sai da na sama suka ji kukan zakarun, sannan aka kifo shi, sannan kuma aka yi musu ruwan wuta, ruwan duwatsu. Sau aka shi mahallin, amma mahallin da aka halaka su yana nan busasshen gu, ko ciyawa ba ya tsirowa, kuma ko wata dabba ko ƙwaro bai rayuwa wurin har yanzu zancen nan da muke. Yana na a kudancin Falastinu inda waɗannan tsinanun suka mamaye suka ce kasansu ne. To duk cikin waɗannan mutane a tatun rusuluhum bil bayyinat, manzanninsu sun zo musu da hujjoji wanda suka nuna su manzanni ne daga Allah, Allah ne ya aiko su. Amma sai mutanen nan suka ƙime, suka ƙibe, sai waɗannan azabu nau'in azaba daban-daban yanzu musu akai kamar ba a yi su ba, sai tarihi kawai, kamar ba a yi su ba. To ba kuma Allah ne ya zalunce ba su ba, su suka zalunci kawo kansu. Wato wannan gargaɗi ne ga munafukan wannan lokaci don su san cewa su ma za su zama tarihi. Nau'in azaba iri-iri ne, ba lalai tufana ko girgizan ƙasa ko iska ko tsawa ko wani nau'in azaba irin waɗannan ba. Hatta ma ana iya azabta mutum da istidraji, a ƙyale shi ya ce ya mulki, daga baya zo ya wuce kamar ba a yi shi ba. Ba an mashi shi na munafiki, kaga na kafiri ana yin mashi an mashi kwalo-kwalo, na munafiki sai a mashi sakamako hukuba da nau'in aiki, tunda ya ce shi wani ne sai a ƙyale shi ya zama wani. Kamar in ya ɗauki rigan jagorancin musulunci ya ɗora ma kansa, sai aka bar shi da abin shi har ya ƙara taimako, kamar da aka yi ma Muawiya, wanda da ainihin da za a ga mashi ilmin gaibi, a ce kaga yadda kake mulkin nan, to in ka mutu ɗanka ya gaje ka, ɗanka ya zai, ɗanka ya zai ya gaje ka, to in ya mutu mulkin ya fita gidan, ɗaya daga cikin jininka ba zai sake zuwa. Marwan ne zai zama sarki, zai ce Marwan ne sarki, gara ma a maida ma'al bai kayan su, ko ba lura ba. Amma bai sani ba, shi ya ɗauka ya kafa mulkin ya kafa kenan, sai ya zo ya wuce kamar ba a yi shi. To kuma aka ƙyale su shi afar aita in mata anahum sinin thumma ja'ahum ma kanu ya'du ma agna anhum ma kanu yamata, ko da shekara nawa. Haka nan ko ya zo sai suka yi mulki shekara 96, shikenan sai ya zo ya wuce. Yanzu ba abin da ya rage yanzu ban da tsine musu albarka da ake. Kabarin Mu'awiya yana nan a Dimashq, ya zama juji. Mutane na neman tubarraki da wurgar da shara a wurin, da kuma zuwa su yi tsatsari. Ko wani mutum ciwo ya kama shi, ya duk alkiloci aka kasa samun magani, sai wani ce mishi inda zaka bi tsari a kabarin Muawiya ka roki Allah albarkacin wannan fitsari da kai a kan kabarin wannan fajiri, sai Allah ya warkar da kai. Daidai fitsarin ya ce Allah albarkacin wannan fitsari ne akan wannan mugun bawa naka ka warkar da ni, sai ya warke.
To tun daga nan ai fa wurin fitsari ke wanda duk abin duniya ya dame shi sai je wurga abin wanda ba zai iya fitsari ba, sai ɗauko wani ƙazanta ya wurga, ya roƙi Allah albarkaci, ya tsine wannan, ya ce albarkacin wannan ƙazan, sai ya sami biyan buƙata. To kaga wannan kamar ba a yi ba, kamar ba su yi mulkin ba. Kaga shi ma kaga an musu halakan istidraj. Yanzu kuma abin da suka shuka bai kafu ba na tsine ma Imam Ali da 'ya'yansa, har da ma 'yar manzo Allah, suna lafawa da ita a cikin tsinuwa. To me ya rage? Annabi ne kawai ba su faɗa ba. To amma yau ya ka gani malam, baka ma ga ƙarshe ba ke, baka ma ga wannan ya kaga yanzu, ballantana ma nan gaba. To kaga ko shi ma nau'in azaba ne, tunda ke kamar yadda wa'ancan mutanen Nuh, ina muke sai dai mu karanta ina gine-ginen ina kaburburan akwai babu, ina fadojinsu a mushakan fadojin da sarakunan suka zauna, ina wani gurbi na wani abu da za a iya tunawa ma da su babu sab na mutanen Nuhu kenan. Na mutanen Ad kangaye na nan na hamshakan gine-gine kamar stadium da suke wasa. Na yanzu akwai kango a inda ake ce Hadramaut tsakanin Oman da Yaman, har yanzu akwai, amma dan adam baya rayuwa nan, sai dai kawai kangayen nan. Sannan haka nan mutanen Samud shi kuma kangaye na. Mutanen Ibrahim kamar da nace ana tono inda suka yi. Mutanen Madian ka tsari kuma tafikar to sai dai gurbin wani ko tsiro baya tsirowa ko ƙwaro baya rayuwa a gurin. To kaga sun zo kamar ba a yi su. To da shi kenan ma wannan ya isa ya zama ukuba yadda tarihi ya yi kamar ba a yi ba. To ballantu na kuma akwai lahira, haka ta so lahira kun fa. Kaga wannan magana ta shigo ne ana magana da munafukai ne, amma sai zan tamkar ana magana da kafiran Quraysh, saboda wannan ta fi kama da ana magana da kafiran Quraysh. Wannan ayan alam ya'tihim naba'ul ladina min qablihim, amma ta baya tana magana hasatan ga munafikai, kan ladina min qablikum kanu ashadda minkum quwwatan wa akthara amwala, tana magana da munafikai. To wannan kuma in ka lura shi tana magana da kafirai ne ko, amma sai ta shigo a siyakin magana da munafikai saboda su ma aikin da suke yayi kama da nasu. Wal mu'minuna ba'dhum awliya wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhum Allah inna Allah azizun hakim. To a baya can an karanta shigen wannan aya dangane da munafikai su abin da suke wal munafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'd, wannan kuma sai ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum min ba'd. Wato kamar da wa'ancan munafikai tare suke aikin munana, suna taimakekeniya ga junansu, shine ma'anar ba'dhum min ba'd, tare suke kenan, wannan tare da wannan suna mummunan aiki. To muƙabalan wannan shine akasin wannan shine mu'mini, su kuma aikin da suke shi su ma kamfare suke da juna, amma me suke yi? Aikin kirki. Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu. Su suna umarni da mai kyau, suna hana mummuna, suna tsaye da sallah, suna ba da zakka, suna da'a ga Allah da manzonsa. Kaga akasin abin da munafukai suke yi. Wato su munafukai mazansu da matansu tare suke aiki, tun suna mai taimakon juna. Mumine ma mazansu da matansu tare suke, suna taimakon juna. To amma ayyukan kowanne ya bambanta. Su munafukai me aka ce? Ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum. Suna umarni da mummuna, suna hana kyakkyawa, suna noƙe hannuwansu, ba su bayarwa ma'ana. Ka ko wannan sai aka ce su mu'mine ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna salata wa yu'tuna zakka. Kaga ita zakka shine akasin yaqbiduna aydiyahum, noƙe hannu, rashin bayarwa. To kaga ƙari kuma su mu'mine suna sallah, su munafikai suna da wani abu wanda yake muƙabalan sallah, sai dai ga sharholiya da gafala, sun manta Allah, sai dai manta Allah, tunda sallah zikir ne.
Mu'mini suna da'a ga Allah da manzonsa, su ko munafikai fa kaga suna sabawa ke. To su mu'minai da suke da wannan kyakkyawan sifofi, Allah ta'ala ce ulaika sayarhamuhumullah, waɗannan su ne Allah zai tausaya musu, Allah zai ci kansu duniya da lahira. Inna Allah azizun hakim, Allah mai iko ne kan komai kuma gwani ne, yana tsora komai bisa gwaninta. Wato nan rahama ɗin da zai musu a nan duniya ta hanyar in aka yi wa'annan suka yi wa'annan da wa'annan suka tinkaru juna akan kowane na aiki a nasa matsayin, to sai Allah ta'ala ya ɗaukaka muminai, ya ƙasƙanta munafukai, ya kawo ƙarshen al'amuransu da kunyata a nan duniya, to gobe kiyama kuma da azaban wuta. Su kuma muminai ya ba su izza a nan duniya da kariya, gobe kiyama kuma ya sa su aljanna. Kaga kowa ma'aikaci ne kenan kalwa ko ayyukan kuma kaga sun yi kama, saboda wahalan da mai amru bil ma'ruf zai sha, yana yin amru bil ma'ruf irin shi ne mai amru bil munkar shi ma zai sha, shi ma zai hakike ce tawa'az, kila ma ya sami shahada kowa ruwa, saboda yana umarni da munkari. To yadda kuma wannan zai sha waya wajen da'a, shi kuma wannan zai sha waya wajen sabawa. Ko baka lura, ko aiki yake yi, amma wannan yana mummuna, wannan yana kyakkyawa. Wane huta ka gani a cikin su? Kowa ne yana aiki, kowa ma'aikaci ne, amma aikinsa dai irin sakamako kuma jinsin aiki. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم. وكاga shi kun muqabilan abin da Allah ya ma munafikai alƙawari an lura baya can wa'ada Allahu almunafiqina wal munafiqati wal kuffara nar jahannama khalidina fiha hiya hasbuhum wa la'anahumullah wa lahum adhabun muqim. To muqabalan wannan Allah ya alƙawari ga mu'mine mazan su da matan su, ya musu alƙawarin gidajen aljanna wanda ƙoramu ke kwarara ƙarƙashin wannan aljanna din, kuma za su dawwama ci, da kuma masakina tsayiba, gidajen zama ke, wuraren zama masu kyau, masu daɗin zama ke, fi jannati adan, a gidan aljanna na zama. Wato idan kullum aljanna a lokaci yana nufin lambu ne, wuri wanda ke da shuke-shuke. Asalin kan luga din magana din daga janna, janna da ma'ana ya lulluɓe, ana kiran abin da ya lulluɓe janna. Saboda haka ne ma ake ce ma aljannu haka nan jin, saboda ba a ganin su. Ake son idan dare in yayi duhu sai a ce jannan lailu, falamma jannan lailu ra'a kawkaba, wato dare yayi duhu kenan. Saboda haka nan kuma ake ce ma aljanna haka nan saboda shuke-shuke kan lulluɓe ƙasa ɗin, ya rufe kamar yadda duhu ke rufe dare, yake rufe gari da dare, ko ba lura ba. To asalin kalma ɗin kenan. To idan an ce aljanna, kar ka ɗauka kawai gona ce wanda take da shuke-shuke, sai aka ce jannatu adan. Eh, wurin zama ne, amma yana da shuke-shuke masu ban sha'awa na itatuwa daban-daban da shuke-shuke, furanni ne abokan ga amma an yi ne don a zauna. Ga ƙoramu na sun kikita suna kwarara, wurin zama ne amma jannatu adan. To gidan aljanna kenan. In muka ce aljanna da Hausa, kowa ya fahimta wani gida ne wanda yake Allah ya tanadin sa don bayan sa mu'mini gobe kiyama, nan za su dawwama ci. Kamar gidan duniya ne, illa iyaka shi wancan gidan ni'ima ne, babu wahala. Nan duniya da daɗi da wahala duk tare su. Duniya da daɗi da wahala duk a tare su. Ko da cin abincinka wahala ne, saboda in ka ci zaka zai maka baki-baki a ciki, kuma zaka je ka tsuguna. Sannan ana rashin lafiya, ana shan wahala. Duk tare da jin daɗin duniya ta akwai wahala su tare suke.
Ana tsufa, ana mutuwa. To kaga da daɗi da wahala duk tare suke. To in gobe kiyama ko sai a raba wayannan guda biyu, gidan wahala daban, gidan daɗi daban. Aljanna gidan rayuwa, za a rayu ne amma ba duk abin da ka sani ake ci mashi wahala babu, ba a gajiya, ba a tsufa, ba a mutuwa, ba a ciwo, don haka ba asibiti, babu karanci na abubuwa, ba su kasa, saboda haka babu economics, ba banki, saboda ba bukatan maka ajiye komai, saboda ga komai ga shi nan birjik kawai. To kaga gidan aljanna. To gidan wata koshi kuma sai aka yi shi kuma gidan duk wahala ne, ba daɗi samsam. Akwai abinci, akwai sutura, akwai gidan kwana, akwai matan aure, amma duk na masifa. Abincin bala'i, suturan bala'i, gidan kwanan bala'i, abin sha bala'i, matan aure ma dodanniya mummuna, dafi na fitowa, guba na fitowa daga bakinta, idanunta kamar garwashi, gashinta kamar kaya ko allurai, kuma in ta buɗe baki wuta ya fito, sannan kuma ko ina wari na fitowa, kuma da ita ce amarya ce. To albishirin ka ga amarya kai, ya dinga yanka ihu ta bi shi kuwa, in suka sadu ya dinga zarga ihu saboda masifan da zai sha. To kaga wani rayuwa kenan. In an ya ci abinci kaza ne kai ta ihu ce a bashi ruwa, a bashi ruwan sha, ya yanka ihu saboda ya ƙara mashi masifa, ya gummace bai sha ba. To ka gani kenan. To saboda ayyuka anan sun bambanta, gidajen sakamako, shi sakamako jinsin aiki. Wa'ancan kaga munafukai Allah ya musu alƙawarin wuta, mu'minai an musu alƙawarin aljanna. Kaga kamar yadda Allah ta'ala yake cewa mu ba'dhum min ba'd, nan duk cikin su ya nuna aiki akwai wanda baya iya yiwuwa sai an haɗu kiyan. Almu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd, wancan kuma almunafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'd. Wannan ai an ƙara da awliya'u, ba ce ba'dhum min ba'd, awliya'u ba'd, wato suna ɗan ma juna al'amuran su, tare suke abubuwan su, suke cikin lamarin junansu. To abin tsoro dangane da irin wayannan ayoyin kana karanta sai ka ga in dai wannan kaga sifan mu'mini kenan, amma ya lura da yadda al'umma suka zama ba'dhum awliya ba'd ne kuwa, to Allah bai sauka. Duk a taru a taimaki juna, a yi aikin kirki, a tunkuɗa mummuna, a tsaye da sallah, a ba da zakka, a yi ɗa'a ga Allah da manzonsa. Wannan shine sifan mu'mini. To irin su ne ko Allah ke jin tausayin su, kuma su ne musu alƙawarin gidajen aljanna. To wannan banda wannan aljanna din sai Allah ta'ala ya faɗa wani abu ya mata aljanna din, yace wa ridwanu minallahi akbar, yarda daga Allah kuma ya mafi girma, ma'ana ya fi girma, ya fi aljanna. Wato akwai abin da ya fi aljanna. Ka san wannan magana duk sai ko duk sai biya kawai a ci a sha a sha a huta, duk sai ka kowa ne ya fashi abin da yake so ke. To yardan Allah ya wuce. Kamar ana cewa zuwa wajen Allah, zuwa musamman wanda za ku je ku ziyarce shi daidai gwargwadon daraja daraja. Ko ɗansu za su je duk shekara. Kasan ko wanda a ce ko da wani shugaban ka ne kana kaunarsa, ai za ka so ka kasance tare da shi ko? To sai a ce za ku je wajen Allah, amma daga shekara sai shekara. Wani kuma sai a ce duk wata yake so, wani kuma a ce duk mako yake, wani sai a ce kullum yake zuwa, wani a ce duk awa yake zuwa, wani ce yana nan tare da Allah ne. Haji ma to shi ya fi aljanna daɗi, ko ba lura ba, ya fi ko ya fi aljanna. Ka zama muna magana ne ci da sha da sutura da su mai da abubuwan da ake jin daɗi, sai kaga mutum ya yi wani fasha. To akwai abin da ya aljanna, ridwanu min Allah. Allah ya yarje muku, ba ka jin, ba ka da aufi, ba ka jin tsoron za ka saba ma Allah ko kuma wata za a raba ka da wannan ni'ima. To wannan ma yafi zalika huwa al-fawz al-azim. Samun wannan Ridwanun min Allah ɗin nan da aljanna ɗin nan, to shine babban rabo, shine babban rabo. Ka gama da wancan da aka ce ulaika humul khasirun, aka ce za su shiga jahannama hiya hasbuhum, ta ishe su. To wala anakumullah, kaga bayan sun shiga wuta kuma Allah ya tsine musu, ya nisan da su ba rahama, ba rahama sab, ba zai taɓa jin tausayin su. Walahum azabun muqim, azaba ne zaunan ne. To aka san wannan shine su kuma mu'mini ridwanun min Allah, wanda ya fi aljanna ne, kuma wannan shine babban rabo. To la Allah mutum ya wa'astu ya ga cewa to ai aiki dai kana iya zaɓa ma kanka wanda za ka yi, amma don ka sani aikin da kake yi kana gina ma kanka ne, saboda gobe kiyama za a yi ma ayyukan nan jiki, za a yi tajsimul a'mal, wato za a yi ma ayyuka jiki, wato aiki yakan zo a sifan jiki ne. Alal misali, mummunan aiki yakan zo a mummunan sifa, kamar a ce wani ce yana kuntun ma kafin a taso kiyama a sa masa kunama a kabari tana cizon, sai a ce abu kaza da kai shine ya zama wannan kunama. Ko kuma a ce macijiya takan zo duk kowace rana da safe ta sare shi ta tafi, ya ta jin masifa in ta sare shi, a ce ai abu kaza da ka aikata ne. Ko kuma a ce akwai wannan zai kawo mishi ziyara ya kawo mishi wani abin daɗi, a ce to kuma kyakkyawan aikin da ya aikata. To kaga kuma aljanna shi ma duk da wuta da aljanna duk abin da mutum ya aikata ne. Ba mun karanta cewa ainihin ma dukiyoyin da mutum ya taskace bai ba da haƙƙin Allah ba, su sai a jassama mashi wannan dukiyan, yana ganin zai iya ganewa kazansa ne ko da ya ake, sai yana ji yana gani a ɗauka a ɗoɗana a wuta ya gasu ya jajazo a manna masa a jikinsa. Ka san ko da zobe ne ya aje aka ɗauko aka ɗoɗana a wuta ya yi ja aka manna masa a goshi, ka san zai yanka ido. To ballantana a ce yana ji yana gani an gasa gida ko an gasa mota ko an gasa raƙumi ko an gasa akuya an ɗoɗana mashi, kasan zai ji jiki ko sai ga ya kuma gane wannan abin da ya taskace dukiyar da ya ajiye ne aka jassa masu, aka yi musu jiki, yanzu aka mishe su ana ɗoɗana, ana gasa su ana ɗoɗana musu a jiki. Saboda ka sakamako jinsin aiki sai alala wannan sai mutum ya ga to kar ka ɗauka ka cuci wani ne in kai mummunan aiki, kanka ka cuci. Hatta mummunan aiki wanda kai ga wani, kamar kai mu mutum mugunta, ko ka zage shi ko ka cuce shi ko kai masa sharri ko kai mana banza, kar ka ɗauka kai shi kai ma kanka ne. Imam Ali alayhi salam yana cewa ban taɓa aikata wa kowa alkhairi ba, ban taɓa yin ma kowa komai na kirki ba, kun ba wanda ya taɓa cuta na. Sai mutane suka rusa irin ayyukan da ya yi duk a ce bai taɓa ma kowa komai ba. Suka ce ba za mu iya gane wannan ba. Sai ya ce ba ku karanta man amila salihan fa li nafsi wa man asa'a fa alaiha ba. Man amila salihan fa liman li nafsi wa man asa'a fa alaiha. Ashe kaga in ka muna nama wani ba shi ka muna nama ba, kanka ka muna nama, saboda jaza'in muna na wanda kai masa ɗin nan kanka zai dawo. Shi kuma a bisa gaskiya ka kyautata masa ne, in ka nuna mutum zai sami lada ne, kai ko ka sami zunubi. In ka kyautata ma wani za ka sami lada, in ka munana masa za ka sami zunubi. Saboda haka ashe yasa yake cewa to kaga in na yi aiki mai kyau ga wani, na kyautata ma wani, mai wane ma man amila salihan fa, in ka kyautata ma wani za ka sami lada ne, saboda ka kyautata ma wani ke kanka. In ka munana ma wani za ka sami zunubi, ka munana ma wani kanka. Saboda kun ga wato kenan duk ƙyale mutum ya nau'in aikin da ya zaɓa ma kansa, ganin dama Allah ne, haka Allah ya so ƙyale kowanne aikin da ya ga dama. Ban da haka ba an ce muku munafukan sun gagara Allah ne. Wannan gidan gwaji ne, ya ƙyale su su aikata abin da duk suka ga dama. To amma gashi an ma bayani, wala Allah mutum zai ce to bari ya zaɓi aikin kirki ya fasa mummuna, domin ya san yana makansa ne.
Ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqina waghlub alaihim wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir. Ya kai wannan annabi, yaƙi kafirai da munafikai ka kuma gallaza musu. Muka ce gallazawa da Hausa ma za a gane tsanantawa ke. Gallaza shine ainihin kaushi, abu mai kaushi shine galis. Kausasa musu wato ma'ana tsananta musu. Yaƙi yana iya zuwa ta hanyoyi daban-daban. Nan ya ce ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala da su ne mu'amalan siyasa mai raushi, diplomasiya, mujamal, ana ta masu raushi. To kuma da suka zarce akan abin sai aka ce to a tsananta musu. To amma da kamar da muka ce jihadi iri-iri ne. In ce walakin na lam yatabayyan naw'ul jihad hal huwa bis-sayf aw bil lisan aw bi tariqin akhar, ba bayyana ba. Saboda haka yanzu ma'ana yan wannan shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya bar kaddarawan wannan ya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa yujahidahum bima yarahu min al-hikmati wal maslaha. Jihadi in an ce jihadi shine ainihin za a fafata da su ne, yaƙi su kafirai da munafikai, yaƙi yaƙan su da abin da ya zama ya dace da lokaci da muhalli. Wani lokaci yaƙan munafukai yana iya zuwa har da takobi, wani lokaci yaƙan su zai zama da wa'azi, kamar da sau da suka ce ai kafirai na bisai, munafiqina bil wa'az wal irshad. Sai mu ce ba lale ba, su kafirai ana iya yaƙan su su ma da wa'azi, ana iya musu ma da diplomasiya in ya zama dole, in shi ne ya zama lazim a lokacin. Hali zai nuna wanne ne ya cancanta aiki, amma dai jihadin shi ne wajibi. Ba za a taɓa zama a ce an zama ɗaya ba wata gwagwarmaya da za a yi ba na yaƙan su shi kenan. Kamar yadda a yanzu aka ɗinke bakin jaka ɗin yanzu aka ce shi kenan, wasu ma suna ma da'awan an rufe ƙofar jihadi yanzu sai dai a zauna kawai ba bambanci addini, shi kenan an zama ɗaya. A yi kwaɗon addini a ya matsa tafi dai ba tunanin an fidda rai akan cewa addini zai iya dawo. To lalle wannan ayan dai tana nan, umarni ne ga annabi kuma a lokaci guda umarni ne ga al'ummarsa. Jihadin kafirai da duk abin da yanayi ya bayar da za a iya jihadin su, la'alla dama jihadi mataki mataki ne, akwai matakin wa'azi in suka sa ƙarfi ba magani bai zama kuma ba ku da ƙarfi sai komawa ga Allah. In kuka yi ƙarfi kuma daidai gwargwadon irin ƙarfin da za ku yi su ma sai ku tunkuɗe ku kare kawo kanku ko ba lura ba. In ta kai mu kuma kuna da ƙarfi su ne raunana, to za ku iya jawo su hanyoyi daban-daban, har da mu'allafa da qulubun da muka karanta, har da jan hankali da dukiya, ko ba nau'in jihadi ba ne. To sannan kuma su kuma munafiqai da duk abin da za a iya wa Allah, wa'azi wa'azi wa'azi, kuma wani lokaci a sa kaushi, tunda aka ce wa galuz alaihim, ka kausa musu. To ba ko da lokaci ake taushi ba kenan. In aka sa taushi a mahallin da ake buƙatar kaushi, abubuwa abu ba zai kyau ba. Sau su ma za a yaƙe su. In ta kai mu ma an ja daga, kamar yadda suka balle suka nausa wani wuri suka ce kule, sai a ce musu mene, kawai sai a fafata tun da saka suka so. Manzo Allah yana cewa yanzu ina yakan su akan tanzil, amma akwai wanda zai zo bayana ya yaƙe su akan ta'wil. Sai wani ya ce ko ni ne ya Rasulullah? Ya ce ba kai ba ne. Lokacin Imam Ali yana gyara takalminsa, sai ya ce mai gyaran takalmin nan. Sai suka duba suka ga Ali ne ke gyara takalmi. To shi ya yaƙe su akan ta'wil. Kaga su muminai ne kenan ko? Kamar yadda suka rubuta yarjejeniyan sulhun Siffin, Ya share Amirul Mu'minin da suka ce ba su yarda ba, sai dai sa sunansa da na babansa. Ya ce manzo Allah ko lokacin da aka ce masa, lokacin da mushrikai ƙwarai suka ce share wannan Rasulullah ka sa sunanka da na babanka, shi ma dai ce ni dai kam abin ya girma gari ni a ce in share, in rubuta Rasulullah in share. Sai manzo Allah ya share da hannunsa. Sai ya dubi Ali ya murmushi ce kai ma za a saka kai irin wannan. Sai ga shi ma ya share har hada ma salaha bihi Abdullah Ali Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Suka ce sam ya cire wannan Amirul Mu'minin ya ko share. Kaga ya yaƙe su akan ta'awil kuma da takobi aka yi. Kaga tabbatan kenan yaƙin munafiqai yana iya zama da takobi, ko ba lura ba. Makomansu ko wuta ne, turma mako wannan makoma masir, makomansu ya zama ma'awa wa jahannam. Ma'awa da masir duk sun yi kama, domin ma'awa yana nufin inda kake komawa, wanda ke tara ka gida ke, domin ba wai abin da ke tara mutum, wato kamar mutum din ya je harkokinsa zai koma gida, gida ke tara mutanen gida. To masir kuma shi ma makoma ke ne, inda in ainihin ƙarshe dai nan za a je jahannama za ta tara su, nan ne kuma ƙarshen ga to wannan ko ya munan ya zama haka saboda amma dai a yaƙe su, amma dai can ne makomansu. Yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu wa ma naqamu illa an aghnahum Allahu wa rasuluhu min fadli fa in yatubu yaku khayran lahum wa in yatawallaw yu'adhibhum Allahu 'adhaban aliman fid dunya wal akhirah wa ma lahum fil ardi min waliyyin wala nasir. Suna rantsewa da Allah ba su faɗa ba, kuma sun faɗi kalman kafirci, sun kafirce bayan musuluncinsu, kuma sun yi niyyar abin da ba su samu ba. Hamu bi malam yana, sun yi niyyar abin da ba su samu ba. To su wane ne wannan ya halifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatul kufur? Kun san a karatun bayan mun karanta dangane da waɗansu mutane da suka faɗi wata magana, aka ce wala in sa'altum la yaqulunna inna kunna nakhudu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadu qad kafartum ba'da imanikum in na'fu an ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifatan bi annahum kanu mujrimin. Kafin a ce al-munafiquna wal munafiqat. To wannan fassaran shi mun bayyana cewa wannan ba wani saɓani akan fassaran, illa an ki bayyana shasiyan waɗanda suka ba. Sai aka ce wasu samari ne daga Ansarawa, haka suka ce. Ka duba sai aka ce waɗansu shabab ne min al-ansar, shabab su ne suka tsaya a baya da za a je Tabuka, suka ce shi ya ɗauka ya kan Banul Asfar sassauƙa ne kamar yaƙan Larabawa a Hijaz, yana ganin yana ɗan tattaushe su ɗaya bayan ɗaya. An ce maka don ka ci Maka, ka ci Ta'if, ka ci Haibar, yanzu kuma sai abin ya ruɗe ka cewa za ka iya zuwa ka ci Rumu. Wannan magana na masu imani ne. Shine da aka gaya musu ai kun ce kaza kaza, suka ce a ai in sun ba su ce a ba, sun ta bayyana abin da suka faɗa kenan. Sai suka ce innama kunna nakhudu wa nal'ab. To wannan kuwa ya halifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatul kufr, ya nuna cewa sun an faɗi abin da suka faɗa, suka ce wallahi tallahi billahi allazi ba mu faɗa ba. Su wa'ancan sun yadda sun faɗa, ko ba lura ba. Su shi wannan sun zo sun ce wallahi su ba su faɗa ba, alhali sun faɗi kalman kafirci, kuma sun kafirce ba musulunci, kuma sun niyyar abin da ba su samu, sun himmatu akan za su aikata wani abu amma ba su same shi ba, su iya shi. To su wane ne wannan? Bari mu duba ko samarin ko matasan Ansar ne ko ba ka san nan an ce wayan sun lokaci ainihin Nan Sheikh Taifa ya kawo wani tafsiri, sai kawo duk ra'ayoyin masu tafsirori daban-daban. Ya ce ikhtalafu fi man nazalat fi hadhihi al-aya, sun saba dangane da wannan aya ta sauka akan suwa ne. فقال قروة وابن إسحاق ومجاهد إنها نزلت في الخلاف بن سويد بن الصامت. Ya wannan suna gairu ma'ruf ko waye taɓa jin wannan sunan? Kun taɓa jin wani mutum sunan shi Khulas bin Suwaid bin Samit? Ba dai babban mutum wannan, kaman samarin nan ne yan ansar, ba cika sanin su. To kuma za mu sha mamaki, aya tana sauka tana magana ga mutumin da yake ba shi da wani muhimmanci ko? To shikenan dai, wannan ya kawo ne ya ce kala fa in kana shi abin da wannan shi mutumin ya ce fa in kana ma ja'a bihi Muhammadun haqa la nahnu sharru min al-hamir. Wato in abin da Muhammad ya zo da shi gaskiya ne, to gara jakuna ma da la nahnu sharru min al-hamir. Aka ce shi wannan mutumin ya faɗa, in dai abin da Muhammad ya zo da shi gaskiya ne, to gara jakuna da su. To sai aka gaya mashi ya faɗa haka nan, sai ya rantsi da Allah bai faɗa ba. Kuma halafa billahi annahu ma qala. To wannan fassara ta ɗaya ke, tunda ya kawo ne ka ji ra'ayin masu fassara daban-daban. Wa qala Qatada nazala fi Abdullah bin Ubay bin Salul hina qala la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-azm min hadha. Wannan ta sauka ne ainihin ga Abdullah bin Ubay bin Salul da ya ce la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-azm min al-azm. Wannan a cikin suratul munafiqun. Suratul munafiqun, in an lura, ta sauka ne dangane da dawowan annabi daga waɗansu daga cikin yaƙoƙinsa, ba Tabuka bai ko ba lura ta daɗe da sauka. Wannan tauba ita ce kusan suran ƙarshe a sauka. Bayan saukanta ba da yawa manzo Allah ya rasu. Ita ko suratul munafiqun ta riga ta sauka, kuma daga cikin yaƙoƙin wani yaƙi ne da annabi zai dawo, shi Abdullahi bin Ubay ya faɗi haka. To wannan dai faɗin ƙasa da ke. Wa qala al-Hasan wala Allah Basri yake nufi kana zalika fi jama'atin min al-munafiqin faqat, wasu jama'u ne mana wannan haka ne, wannan ba wani tantama. Kana zalika fi jama'atin min al-munafiqin haka ne, amma jama'a din suna da suna, suna da suna kawai jama'atin min al-munafiqin. Da jama'atin min al-mu'minin sun yi abin kirki, duk da kaji sunan suwana da wani ne suka abin kirki. Me yasa ake ɓoye jama'atin min al-munafiqin? Wa qala al-Waqidi wa Zujaj nazala fi ahli al-Aqaba fa innahum itamaru an yagtalu Rasulallahi fi aqabati fi tariqi inda marji'ihim min Tabuk wa aradu an yaqta'u ittisa'a rahilati وطلعه الله على ذلك، وكان ذلك من معجزاته صلى الله عليه وآله وسلم، لأنه لا يمكن معرفة مثل ذلك إلا بوحي من الله تعالى. Wannan ko sai ce ainihin Waƙidi da Zujjaj, wannan duk malaman Ahlus sunna ne. Wala Allah ka kawo wannan ne don kar ka ɗauka menene wannan, malaman Ahlus sunna ne duk wayannan zantuka. Shi ta sauka dangane da mutanen Aqaba, sun kulla su kashe annabi a Aqaba a hanyarsa na dawowa daga Tabuk. To wannan ya fi kama, saboda tauba tana magana dangane da zuwa da dawowar Tabuk. Sun so su yanke hanya, su sa ainihin dabban, wato taguwan annabi, ta ɓace hanya, ta bi ta wani kwararo, sai zai su kashe shi. Sai Allah ya sanar da shi wannan, kuma ya zama mu'jiza ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin irin wannan ba za a iya sanin shi ba sai ta hanyar wahayi.
Daga wajen Allah ta'ala. Fasara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil aqabata wahdahu wa amara an-nas kulluhum bi suluki batn al-wadi wa kanu 12 rajulan aw 15 rajulan ala al-khilaf. Kuma ya ce sai manzo Allah ya ce sauran mutane su biyo ta wata hanya, shi kuma ya bi ta Aqaba shi kadai, ya sa mu sauran mutane su ga wani wadi. Su wa'annan mutanen da suka so su kashe manzo Allah ɗin nan, shi su a ruwayan Waƙi da Zujjaj sun ce su 12 ne ko 15 bisa saɓani. Wa arabahum wahidan wahidan Ammar bin Yasir wa Huzaifa. Da Ammar bin Yasir da Huzaifa sun san su ɗaya bayan ɗaya su wa'annan mutane. Wa kana ihdahuma yaqulu naqata Rasulullahi wal akhar yasuqa. Ɗaya yana jan ragaman taguwar manzo Allah, ɗaya kuma yana kora ta ta baya, saboda su biyu suna tare da annabi sun san wayannan. Wal hadisu mashruhun fi kitab al-Waqi. Wannan magana hadisin yana bayanin shi na da sharhi sana nan a cikin littafin Waƙi. To shikenan, wannan miƙidarin ya wadata. Akalla Waƙidi da Zujjaji daga cikin malaman Ahlus Sunna sun kawo cewa a Aqaba ne, kuma wannan shine gaskiyar magana. Yayin da manzo Allah zai dawo Tabuka, akwai wani lokacin da ya ce mutane don da za su tafi sun wuce wani ruwa mai kwarara, wani ruwa. To sai ya zama wasu da suke gaba sun je sun sha ruwan, sun bi da dabbobin sun tattake, ya zama kafin annabi ya zo ruwan ya mutu. Alhali ruwa ne za a same shi kashar kashar in ya kwanta. Ka san al'adar ruwa, in ya kwanta za a gan shi kashar, amma aka shi aka tattaka ta ko zai taso ya dako. Saboda haka da za a dawo sai manzo Allah ya ce kada wani ya riga ni zuwa ruwa kaza, a bari in zama ni ne na ko wani ya isa wurin kada ya taɓa ruwan sai na zo, ya zama ni zan fara shan ruwa kafin sauran jama'a kuma daga baya a sha. Sai wasu suka garzaya a guje da dawakansu, suka ce wato shi ya zo mu jira shi sai ya zo ya sha ruwa mu sha. Suka sha ruwa kashar kashar, suka sa dawakansu suka yamutsa ta ɓoye yamutsa ya tashi, suka yi maza suka dawo. Sai aka je sai suka zo daidai wurin, ya ga ruwa ya yamutsa, ya ce wa ya riga mu zuwa nan? Kowa ya ce wa ya riga mu zuwa nan? Kowa ya shiru. Sai aka wuce, amma ruwa dai an yamutsa shi, sai dai manzo Allah ya sha mai tabo din. Suka sa dawakansu suka yi abubuwa a cikin ruwa, suka tattace. To shikenan aka wuce. Da rana ne wannan, da rana tsaka. To sai manzo Allah ya faɗi wata magana, ya ce za mu yada zango a dutsen Aqaba ne. Akwai wani dutse sunansa kenan Aqaba, akan hanyar komowa Madina. Ya ce za mu yada zango a dutsen Aqaba ne, kada wani ya riga ni hawa dutsen. Za mu fita da daddare ne, a nan za mu kwana, kuma kada wani ya riga ni hawa, ni ne zan fara hawa sannan sauran mutane su. Waɗansu mutane adadin su 14 ne, nan ya ce 12 ko kuma 15, to ya yi kusa. In 12 nan ka ƙara biyu, 15 nan ka rage ɗaya, ka sami adadin su 14 ne daidai wa daidai, da wane da wane da wane da wane da wane, sunan nakin su kuma na nan a tafi. Waɗannan mutane sai duk matsala ya faɗi haka nan ne bisa sanin ya san abin da wanda suka ɓata ruwan nan kasan za su zai je suka za kuma su ƙyale shi fa ya je hau kan dutse ya zaɓi masauki ya zauna. To sai ya ce ma Huzaifa al-Yamani, wanda yake ana da shahararren magana ne cewa Huzaifa al-Yamani ya san tarihin, ya san su, yana da sunayen munafukai, haka suke faɗi, ba kuma wanda zai musanta mana wannan. Amma a wajen mu Huzaifa al-Yamani bai san munafukai ba, ya san waɗannan mutum 14, amma bai san duk munafiki wanda Allah ta'ala ke cewa min ahli madinati maradu ala nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. To ya za a yi Huzaifa ya san su in manzo Allah ma bai sani ba? La ta'lamuhum ya kai Rasulullah, la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, kai baka san su, mu muka san su, in ji Allah.
Tambaya, idan manzo Allah bai san su ba, Huzaifa zai sani? Ba zai yi ba. Huzaifa ya san wasu ne, wasu mutane ne kwa da kwa. Kuma manzo Allah ya san wasu ƙari wanda Huzaifa bai sani ba. Kuma manzo Allah akwai wanda shi ma bai sani, Allah kawai sani. To su wayannan sai manzo Allah ya tura Huzaifa, yace ki ka riga kowa hawa dutse da sauri, ka ga wa zai zo ya hau. Ya za a iya zuwa ya riga kowa sai kuma ba ma ya hawa abin hawa bane, da kafa ya tafi. Yace yayin da yake tafiya sai ji kaman iska ke tafiya da shi. Wannan magana mai tsawo a mahallin tarihi ne, ba tarihin zan zo muku mai tsawo ba. A cikin lokacin da ya je dama manzo Allah ya ce mai, yace to ya Rasulullah, to ya za a yi, ai za su gani ina Hausa su. Yace ka ce wani dutse ni na aiko ka ya buɗe ya baka mafaka. Kuma ka zai bai je ce ya wannan dutse ni manzon Allah kuma ya ce ka bani mafaka. Sai dutse ya buɗe, sai ku zai shi sai ya rufe, ya bar mashi ƙofar da zai iya ganin mutane. Can ko sai ga wasu mutane sun su kwano cikin duhu, suka a guje suka zo suka hau, suka ce ku duduba da sauri, ku yi lalo kada ya zama akwai wani mutum ya gamu. Sai suka laluba dukkan dutsen suka ga ba kowa, suka ce ai lalle ba kowa. Ba ya ce shi zai riga kowa hawa ba, zai hawo ya sami mu kafin sahabbansa su an kara mun riga mun kashe shi. Su ne hammu bi ma lam yanalu, sun yi niyyar abin da ba su samu ba, kashe annabi ma'ana. To lokacin da suka hau, Huzaifa da ya gama ganin su, sai ko dutse ya buɗe ya gangara ta wani ɓangaren iska kamar yana ɗiban shi, sai gashi ya dawo. Ya ga manzon Allah na gansu. Ya ce ka gansu? Ya ce to me fa ya ga musu lalle ga abin da suka ce. Kuma lokacin da suka hawo kan dutsen da farko duk sun lulluɓe kawo kansu da kyallaye, amma daga baya sun ce din na kuma ga kowane da wane ne da wane da wane da wane da wane su 14. Ya gaya manzo Allah misali su ce to amma kar ka gaya ma kowa, ko ba lura ba, kar ka gaya ma kowa. Don haka su shi wannan ba lokacin shi yasa aka ce shi yana da list ɗin sunayen munafukai, amma annabi ya ce kada ya gaya ma kowa, saboda haka baya faɗa. Sai manzo Allah lokacin da ya zo daidai a kabaɗin, kamar yadda wannan ya je bayan Wakili da Zuja su ce da shi da Ammar bin Yasir, shi Huzaifa da Ammar su suke tare da annabi. Sai ya tsaya, sai ya magana da ƙarfi ya ce ko mutum akan dutsen nan. Suke likimo kowa ya faro takobin sai na ya hau tun da duhun dare. Akai mutum akan dutsen nan, kowa ya shiru. Sai ce ko ba kowa ne, duk suna jin shi, wato ya hau mana. To sai manzo Allah ya addu'a, sai wani dutse can a sama, kun san dutse kan san ɗan su ɗan ƙananan ƴan duwatsu haka su kamar an ɗaɗɗora su. Sai wani ya ɗan fara gungurwa, suka sai na gurgun gwar gurgun gwar, haba sai suka duduru a guje, har wani ya karya kafa radiyallahu anhu. Akwai wani radiyallahu anhu yana caugala kafa haka, akwai wani mai wani hannu haka, to shi ma dai duk anan ne aka samu. Akwai mai shanyayyen hannu da cogalallen ƙafa yana cikinsu. Sai aka ce wai ya kafa, wai hannunsa ta haka ne, wai wajen kare annabi. Da yin sa ba a faɗan sunan saboda duk hankali zai sa tashi ne, za a yi ta rikici, wasu za su ce lalle wa'annan su ne addini, in ka faɗi sunan su za ku yi rigima da su sosai. Saboda ka sunan su na nan, tarihi kuma ya sajjala. An samu ruwaya daga ɗan Huzaifatul Yamani, wanda shi Huzaifa ya bar list din, ya mutu ya bari kuma ɗansa ya ga. Kuma littattafan tarihi na nan da su tsaf 14 ne kyau, amma ba mahallin da za mu faɗe shi ne. To shine ya halifuna billahi ma qalu wal qarqalu kada kufur da aka zo aka same su, to me ya faru? Ka suka ce wallahi tallahi sam wannan bai taɓa aukuwa ba.
Su ɗin da za su yi ma annabi kaza kaza. Wahammu bi ma lam yanalu, suka yi niyyar abin da ba su iya samu shi ne kashe annabi. Akwai maganin cewa dawon annabi daga hajjin bankwana an fassa, akwai wasu zantuka da wasu suka yi, aka ce ya halifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatul kufr, ko da yake ba wannan ba aba ba ne, amma yi kama da irin wannan, kuma ba wasu ba ne illa su waɗannan mutanen, amma wasu daga cikin su, don abin yana shi munafincin su ya fara farawa da waɗannan mutum 14 ne, sun daɗe su 14 ɗin, kuma su 14 nan su ne suka je lokacin da aka yajin bankwana suka shiga Ka'aba, suka je Ka'aba suka ɗauki alƙawari, suka sha alwashi in annabi ya mutu za su yi kaza da kaza. Kuma su ne a ranar Gadir manzo Allah ke cewa to mutane su duba abin da suka rubuta a takardar su, amma bai ambata ba. To daga baya su mutum 14 ɗin nan sun yi listin sunansu yana hannun sakatarensu da kuma alƙawarin da suka ɗauka. Sun samu waɗansu mutane, sai a nuna musu listin, a nuna musu alƙawarin da aka ɗauka. Mutum ya yarda sai ya sa hannu. Sai da suka sami ƙarin mutum 40 duk sun goyi bayan su, saboda haka suka zama jimla 54. Kuma su masu ragon 40 duk sunayen su na nan kaga gab. Don sukan yi taro a inda suke taron yakan zama akwai sakataren su, akwai kuma sai ka samu wanda yake tare da su, shi yana tausaya ma annabi, ko matar ɗaya daga cikin su wanda ake mitin a gidanta suna tare da annabi, ta san suna zuwa su yi mitin. Saboda haka ita ma an ruwaito daga gare ta irin suwa ne kuma suke kulla. To a ranar Gadir, bayan manzo Allah ya nasabta Ali, suka zauna suna tattaunawa, sai wani ya ce yau wannan manzo Allah kuma dai ya sa su rai a al'amarinsa, yanzu kuma gashi zai rasu, yanzu kuma ɗan uwansa zai naɗa mana. Sai wani ya ce ba son rai ba ne, hauka ne. Ba ka ganin lokacin da yake ɗaga hannun ɗan uwan nasa idansa yana wani warwar. Sai na ukunsu ya ce ko ya zam son rai ko ya zam hauka, abin dai da ya shirya yau ba zai yi wara ba. Sai wani na huɗu ya leƙo su, sai suka gan shi, suka ce kaji abin da muka ce ne? Ce na ji. Suka ce don Allah kar ka gaya mu annabi. Ya ce wallahi sai na faɗa masa. Suka dunga gama, suka dunga roƙon shi, ce wallahi sai na faɗa. Suka ce je ka faɗa, za mu je mu rantse da Allah ba mu faɗa ba, kuma ai manzo Allah ba zai ƙaryata mu muna manyan dattawa ya gazgata ka. Ya ku je ga mu annabi, aka kira su su ukun nan, suka ce wallahi tallahi billahi allazi ba su faɗa ba. To kaga shi ma yayi kama da wannan, shi ne ma yafi kama da sun kairata kan, amma hamu bi malam yanadu a Aqaba ko ba lura ba. Amma rantsewa da Allah ya laiko su wayannan mutum uku da muke ambata wanda suka yi wannan magana a ranar Gadir suna cikin wayannan jimlan mutane 14 nan na ranar Aqaba. Ya halifuna billahi ma qalu, za su rantse da Allah. Ban karanta muku abin da shi mai sharhi a nan ya kawo ba, shi ma wani lokaci yakan kawo wata magana sai in gabarin ƙyale mishi maganarsa mai sau ya karanta. Na ya ce babu shakka daga wannan kalma magana din daga kuma abin ya nuna cewa sun yi faɗi mummunan magana ne dangane da annabi da wahayi da kuma wanda suka imani, yayin da su munafukai da suka keɓanta da juna suka faɗa. Kuma sai ya ce ainihin to irin wannan soke-soke na munafukai da ha'inci da giba yana da yawa a harsunan munafukai. Halas, wannan maganan ya wadatar. Halas, shi ke wasu munafukai ne, to shi ke nan mu je akan suka rantse da Allah. Kaga sun zo su tabbatan cewa kenan Sun zo an ce musu kun ce kaza, kamar wancan la ta'tazuru kafartum ba'da imanikum, da suka ce inna ma kunna naqudu wa nal'ab. Wayannan ko su suka rantse suka ce wallahi su faɗa. Da aka ce musu kun ce kaza, su ce wallahi ban faɗa. To alhali sun faɗi kalman kafirci kuma sun kafirce bayan musulunci, kuma sun yi niyyar abin da ba su samu ba, shine kashe annabi. Hammu bi ma lam yanal wa ma naqamu illa an aghnahum Allah wa rasuluhu min fadli. Wannan kuma ya nuna maka lalle manyan mutane ba wani abu ne ya sa su intiqama, haushi, jin haushi ba. Nan ya kawo hammu bi malam yanalu, ya ce hina raja annabi sallallahu alaihi wasallam min Tabuka ta'amara alaihi 12, shi ma ya ce rajulan min Quraish, min thamaniya min Quraish wa arba min ghairihim, ya ce su 12 ne ana. To shikenan dai wannan ya kawo kamar maganan Waƙidi kenan da Zujaji, amma su 14 ne game da tarihi ya tabbata. Takwas daga cikin su Qurayshawa ne, sauran kuma daga waɗansu mutane ba Quraysh. To wa ma naqamu illa an aghnahum Allah wa rasuluhu min fadli, ba wani abu ne yasa su jin haushi ba. Karhu wa ainihin intiqama shine kamar ramuwan gayya, ba wani abu ne yasa su haushi na su ɗauki matakin su ma kashe annabi ba, illa falalan da Allah ya musu da manzonsa. Kun ga manya ne yawa, manzo Allah ya jawo su a jika sun zama manya tare da shi, sun sami ɗaukaka tare da shi. Amma ɗaukakar nan nawa ne ne? Wanda ya ɗaukaka tare da manzo Allah, ɗaukakan manzo Allah ya samu, albarkacin manzo Allah ya samu, ba domin shi wane ne ba, a domin manzo Allah wane ne, shi yasa in ka bi shi zaka iya zama wane. Ko ba lura ba, shi yasa ma waɗanda suka bi shi Badar ya zama rannan su kalilan amma suka rinjayi masu yawa, ba domin su jarumawa ne ba, sai domin Allah ya taimaki annabinsa, kuma taimakon annabinsa zai lizumta ma Allah taimakon mabiya wanda suke tare da annabi. Saboda haka in mutum ya sami daraja sanadi saboda annabi, ya kamata ya gane darajar nan albarkacin annabi ya samu. Saboda ko da zai ji kai, ya girman kai, ya ɗauka shi wane, to ba annabi zai ma wannan girman kan, ko ba lura ba. Ya in ma har za a yi abin nan alfahari, a yi gadara, a yi magana da juna, ce na bi ka, kai ɗin wani, to sai dai wani ana iya gaya mashi haka, amma ba za a gaya ma annabi ba. In yana ganin in yana iya ce ma wani, ai na riga ka shiga musulunci kuma na fi ka zama kusa da annabi, to in ya so, in ko da ke bai dace wannan alfaharin ba, amma in yayi ma wani, to sai mu ce to ko da ke bai dace yayi ba dai, amma dai ba za mu ga cewa in ya fi shi kan yace yaushe ka shiga musulunci, yaushe ka hijira, ni ne riga ka shiga musulunci, ni riga ka shiga, ko kuma kai ba ma wanda ya hijira bane, ko kuma kai wani irin taimako, wani irin goyon baya ka ba annabi, ba nan yana iya yin wannan, amma ya isa ya ce ma annabi shine wani, bai isa ba, kowa ya shi. Amma da yake sun sami ɗaukaka sanadiyar ɗaukaka, sai suka ga shi ma annabin ma za su don kwabar da shi su wuce shi. Shine ba wani abu ya kai su ga wannan ba sai ganin su manya ne, wanda ya tuna kuma wayannan mutane manya ne. Wa ma naqamu illa an agnahumullahu wa rasuluhu min fadli, ba ce min fadlihi ma ba, gar ba a hada Allah da wani, sai domin Allah ya fi ya wadata su daga falalansa, ya masa arziki sanadiyan bin annabi nan, ya ɗaukaka matsayinsa da martabansu sanadiyan annabi ɗin nan. Saboda haka da suka ga sun sami matsayi, sai kuma sai suka shiga neman shi ma annabin za su kawar, irin wadda na farkon su suka yi, inna qaruna kana min qaumin Musa fa baga alai. Haka ma Qaruna yi, da ya ga cewa yana da dukiya, sai kuma ya ga wai zai kawar da Musa ya zama shugaba, yan cewa ma yaudara yake, ba wani annabi bane, yanzu shi zai zama shugaban al'umman Bani Isra'ila. Har ya shirya da wata mata, in annabi Musa yana wa'azi ta zo da ciki, tana da cikin shege, sai ta ce mishi ya hukuncin wanda ya zina.
Sai ce a jefe shi ne. Sai ta ce to me yasa kai man wannan shi? Sai mutane dama Aaron ya shirya da mutane da duwatsun su kawai, sai a fara jifan Musa. In an kashe shi sai ya hau da ram ya ce to da dama ana gaya muku mai yaudari kawai, yana cewa shi abu. Daga nan kawai sai ya jara gaban mutane shi ne shugaba. Menene asalin intiƙamin Qarun? Domin Allah ya wadata shi da falalansa ta hanyar wannan Musa din. An ce matsiyaci ne, an ce ko mu duk motsin da ya sai rigansa ta yage. Ya ce ma Musa ya roƙa man Allah ya azurta talaucin ya ce, aka ce ka daure da talaucin naka. Ba a riga shi zuwa masallaci, ba a riga ƙaro zuwa masallaci. Mai yawan ibada ne amma yana fama da talauci. Gaskiya ya Musa annabin Allah, gaskiya ba zan iya daure ma wannan talauci ba, ya ishe. Yace kar kuma kai arziki ya zama matsala. Yace a shi da sai Annabi Musa ya daga hannu ya addu'a, sai Allah ya azurta Haro karo da karo ne ya arziki, sai ya hau da kai kawai ana kilisa, ana rushe rushe, ana zaga gari. Mutane masu neman abin da ya san na ma mu ne karo ne. Ya laita da nan misala ma uke karun innahu lazu hazzin azim. Kai kaga irin wannan yana wucewa yana kilisa, yana wannan ana lafiya. Sai ya ce to bari ma ya kashe Musa ya zama shine jagora. To cikin irin wannan aka yi ma manzon Allah, sai dai ba a faɗa. In ka ce wani ƙaro ne ya wai wai tashin duniya. In ka ce wani ai bil'amu ne wai wai tashin duniya. Amma da akwai bil'amin Musa ana faɗa tunda na Musa ne, ƙaruna Musa ana faɗa, amma na wannan akwai samirin al'umman nan, akwai bil'amin al'umman nan, akwai ƙarunan al'umman. Kamar yadda hadisin na makaranta baya ya ce ko ramin damo suka shiga sai sun bi su. Aka ce kana nufin musulmi? Ya ce suwaye? Yana nufin Yahudu da Nasara. Ko ramin damo suka shiga sai musulmi ya shiga tare da su. Wato hanyar duk da suka yi sai su ya bi. To su kuma nan kaga mai da Allah take cewa to irin cikin munafincin munafikan farko wanda suka yi ma annabawan da shine kuke, kuma abin da ya same su shi ya same ku, kuma abin da ya faru ke. Ko wannan kalman wa ma naqamu illa an agnahumullahu wa rasuluhu min fadli, kaga bai kamata a ce jama'a ta munafiki na ba shi, alhali Allah ya shaida akan cewa agnahumullahu min fadli. Wani mutum ne Allah zai wadata shi da falalansa a ce ba a ji sunan shi ba ma, sai a ce sunansa me wannan sunan mutumin nan? Khulas bin Suwaid bin Samit. Ka taɓa jin sunansa a tarihi? Yana da wadata, yana da babban matsayi a cikin musulunci. Fa in yatubu wa yaku khairan lahum. To haɗu da haka nan kashi yasa ma al'amarin munafikai ake rufe shi kenan. Yakin munafikai yana da wahala, ba ana fallasawa ne a ta faɗa da su ba, sai su ja daga. Da an fallasa su da aya ta fito ta ce kai wani kaza ne, shikenan sai ya ja daga, sai dai ya mutu munafikin, ya mutu a kafiri tsuntsa. Yanzu zai fito da wani abu ɗansu abubuwa daban-daban, sai ana yakan su da yaƙin lalama da wa'azi. Wasu sun gyaru, wasu kuma sun zarce abin da suke. Fa in yatubu wa khairan lahum, in sun tuba shi fi musu, sun fasa wannan munafincin ba zai kai su komai ba. Wa in yatawallaw yu'adhibuhum Allahu azaban aliman fid dunya wal akhirah. In ko sun ba da baya, yau kar mu irin na jiya da karatu ya ɗebo mu ba mu ankara ba sai shida da wani abu. Ni ina kai hankoran 6:30 ne ainihin. In abin su tuba ne shi fa musu, in ko suka ba da baya to Allah zai azabta su azaba mai raɗaɗi fid dunya wal akhirah, a duniya da lahira. A duniya da kunyata, gobe kiyama da wuta. Wa ma lahum min al-ardi min wali wa ma lahum fil ardi min waliyin wala nasir. Ba kuma za su samu mai a doron kasa wanda zai iya taimakon su ko ya kare su ba. To insha Allah za mu tsaya ana. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allah ka gane da mu abin da muke karantawa, na shirye da mu da shirin da ke ciki, tabbatar da mu akai, ka kiyashe mu sharrin kawo kanmu da sharrin shaitan da rundunarsa, kiyashe munafunci.
Ka samu a cikin bayanka masu ikhlasi. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا واصلح ذات بيننا والف بين قلوبنا وثبت اقدامنا وثبت وألف بين قلوبنا وهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذريتنا إنك أنت التواب. سبحان ربك رب العزة عما.